Gaskiyar lamari game da askin da Nafisa Abdullahi ta yi a cikin fim ɗin Sultana. A kwanakin baya, kamfanin shirya fina-finai na Abnur Entertainment sun shirya wani ƙasaitaccen fim mai suna Sultana, wanda ya ƙunshi manyan jarumai irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Nafisa Abdullahi, Margayya Hauwa Maina da sauransu. A fastar fim ɗin an ga jaruma Nafisa Abdullahi da aski kwalkwabo, inda a cikin tallan fim ɗin kuma aka ga yadda aka yi mata aski a bainar jama'a. Wannan lamari ya jawo cece-kuce mai yawa kasancewar haramcin mace ta yi aski irin na maza a addinin Musulunci. Amma da muka tuntuɓi masu shirya fim ɗin, sun tabbatar da cewa ba aski aka yi wa Nafisa a zahiri ba, wani kayan siddabarin kwalliya aka sa mata wanda ya kama da ta yi aski. Amma jaridar Naj.com ta kawo rahoto wanda ya ci karo da wannan, inda suka rawaito cewa naira 1,100,000 aka ba wa jarumar kafin ta yadda a aske mata gashin kan nata. A rahoton sun rawaito cewa da farko an nemi jaruma Halima Atete akan ta yi askin a sa ta a matsayin jarumar fim ɗin a biya ta wannan adadin kuɗi, amma ta ƙi amincewa. Haka ma Fati Washa da aka neme ta ta ƙi amincewa, sai Nafisa ce aka yi sa'a ta yadda ta karɓi wannan adadin kuɗi aka yi mata askin. An raba hankalinmu mu da ku masu kallo, domin gashi mun ga an yi aski, mun kuma ga Nafisa ba gashi. Ga wancan labari na gidan jarida, ga kuma amsar da masu shirya fim ɗin suka bayar. Shin menene gaskiyar lamarin? Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu.